أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Muna ƙara gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara sake haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Umma, a cikin wannan santa mai albarka ta cibiyar musulunci ta Modibo Mukaddam Umaru da ke nan garin Kumo. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muke karantawa, ya ba mu ilimi mai amfani, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka sani. Kurakuran da muke aikatawa, Allah ta'ala ya gafarta mana. Yau nawa ne ga Zulhijja? Na'am? 26? To, 26 ga Zulhijja, shekara ta 1447. Daidai da, na'am? 25? Na'am. Ok, shi kenan, 25 ga Zulhijja, shekara ta 1445, wanda ya daidai da 11 ne ko? 11 ga watan 6, shekara ta 2006. Har yanzu muna cikin wani littafi mai albarka na Nabiyur Rahma, na babban malaminmu Muhammad Sani Umar Musa, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo kenan. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara iliminsa albarka, kuma ya albarkaci rayuwarsa. Wancan karo kafin a tafi hutun sallah, mun fara gaba da take magana khalwatuhu bi ghari Hira'in wa bad'ul wahyi. Yanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake zuwa ya keɓe kansa ya zauna a cikin kogon Hira yana ibada, sannan kuma da yanda aka yi wahayi ya fara. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana keɓe kansa kamar yadda muka karanta hadisin Aisha na farko da take cewa farko abin da ya fara wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam na wahayi shine mafarki da yake na gaskiya. Baya yin mafarki sai wannan abun ya tabbata. Sannan sai Allah ya sanya masa son keɓuwa, ya bar mutane, ya koma wani guri shi kadai ya zauna yana ta ibada. Wace ibada yake? Yana ibadan ne, ibadan Annabi Ibrahim alaihi salam, addini Annabi Ibrahim alaihi salam. To wannan zama da yake a can, yana guzuri ya dawo wurin Nana Khadija ya zauna, ya ƙara yin wani guzuri ya ƙara komawa, har Allah ta'ala ya saukar masa da wahayi a cikin wannan kogo ɗin. Mala'ika Jibril ya zo shi ya same shi, bai taɓa ganin mala'ikan ba. Mala'ika ya damƙe shi damƙa na farko, ya ce yi karatu, ya ce shi ba mai karatu ba ne. Ya sake shi, ya ƙara damƙansa na biyu, har sadda wahala ta kai masa ya sake shi, ya ce ka yi karatu, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Har aka yi haka sau uku. Mala'ika ya saka masa da wahayi na farko shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Shikenan ya dawo gida a tsorace. Bayan ya dawo gida a tsorace, Nana Khadija ta lulluɓe shi. Bayan abun ya ɗan kawo, ya ɗan wato ainihin sauka, ya ba ta labarin abin da ya faru, har yake cewa na ji wa kaina tsoro kar wani abu ya same ni, kamar yadda aka tsawaita bayani a wancan lokaci ɗin akan wannan gaba. Ta ce a'a, wallahi Allah ba zai taɓa tozarta ka ba, domin kai kana sadar da zumunci, kana ɗaukan nauyin mutane. In aka shiga matsala, kai kake zuwa ka je ka yi fafitika, ka shiga ka fita, ka samar mutane mafita da solution game da matsalolinsu. Sannan duk wani abin da ya faɗo wa mutane na wahala, kai kake taimakawa a samu sauƙi. Saboda haka kai irin ka mai irin wannan aiki, Allah ta'ala ba zai taɓa tozarta ka ba. Sai ta ɗauke shi ta kai shi gurin Waraka bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza, ɗan baffanta ne. Ya ba shi labarin abin da ya gani. Waraka shi dama ya yi Kiristanci, Ya san addinin Kirista, kuma ya san siffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san bishara da aka wato ainihin aka yi na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafan wato ainihin da suka gabata. Sai yake bawa Annabi labari cewa sallallahu alaihi wasallam, ai wannan mala'ikan da ya zo wurinka, to shine mala'ikan da yake zuwa Annabi Musa ai. Yace ni kuma abin da nake jira kenan tun da ka ganni a nan gurin. Ina ma da wannan al'amari ya zo ina cikin halin ƙarfi. Ina ma da ina raye lokacin da mutanenka na garin Makka nan har da yanda suke son ka yanzu suke mutunta ka, za su kore ka a cikin garin Makka. Manzon Allah ya ce ni din za a kora a Makka? Ya ce ƙwarai, ai ba wanda zai zo da irin wannan abin da ka zo da shi sai an yi adawa da shi. Ya ce amma idan wannan yini naka ya riske ni, zan taimake ka taimako mai ƙarfin gaske. Amma bai jima ba sai Allah ya karɓi rayuwarsa Waraka, shikenan sai ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. To shikenan, to yanzu an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi. Waraka ya tabbatar da wannan risala ta cewa wannan al'amari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada ya damu, ba abun cutarwa ba ne, ba abin da zai cutar da shi ba ne. Allah ne ya zaɓe shi da manzanci da annabta da manzancinsa da kuma rahamarsa da hikimarsa Allah ta'ala. To, yanzu an yi wannan matsayi, an faɗa mana fa'idoji na wannan matsayi. To, malamin abin da ya ɗora shi ne ce marahilud da'awa. To, yanzu daga nan fa da'awa ta fara. To, da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fara ne mataki-mataki. Kowane mataki akwai abin da aka yi a wannan guri ɗin, gwargwadon irin halin da aka tsinci kai a cikin wannan yanayi ɗin. Da'awa marhala ta farko akwai annubuwa. Aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi a matsayin annabi, ya zamanto annabi ne da iqra, nubbi'a bi iqra. Ya zamanto annabi ne da wahayin da aka saukar masa na farko na iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To daga nan kuma bayan nan sai martabatu thaniya, inzaru ashiratihi al-aqrabin. To wannan martaba bayan an aiko shi matsayin annabi, to ai an sake zuwa na biyu. A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata rana ina tafiya na shiga cikin wani kwari, sai na ji an kira ni, sai na duba ban ga kowa ba, sai na duba sama, sai na ga wanda ya zo min a kogon Hira ɗin nan shine yake zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa. Sai na tsorita, kana ganin sai yana zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa, to ai kai ka san wannan abun baƙon abu ne. Fa du'iftu minhu ru'ban, sai tsoro ya kama ni game da shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na dawo gida, da ya dawo gida wurin Khadija, ya ce a lulluɓe shi, a lulluɓe shi, a zuba masa ruwa mai sanyi. Yana lulluɓe ne aka sake zuwa nan kam aka ce fa yanzu abun ba na kwanciya ba ne, ba na lulluɓuwa ba ne. Ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Aka saukar masa da ayoyi aka ce tashi ka zo ka je ka ci gaba da wa'azi, abun ba na kwanciya ba ne, ya kai wannan wanda ya lulluɓa. Aka saukar masa da waɗannan ayoyi. Daga nan ne aka umurce shi da ya tashi ya je ya ci gaba da wa'azi. Bayan ya ci gaba da wa'azin kuma, wato ainihin abin da aka masa umarni na gaba shine ya tara makusantansa, ya yi musu wa'azi, ya yi musu nasiha. Za mu zo mu ji gabobin nan ɗaya bayan ɗaya, malam zai yi bayanin su. Allah ya saukar da wa anzir ashiratakal aqrabina, ka gargaɗi wato ainihin dangunanka da suke makusantanka. Shikenan ya tara su kuma ya musu gargaɗi, ya musu nasiha, ya gaya musu shi fa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wayansu suka karɓa, wayansu suka ƙi, suka faɗi munanan maganganu irin su Abu Lahab, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba. Sannan aka ce to sauran jama'a ma wato ainihin ya ci gaba da ma'a musu wa'azi, ya faɗaɗa inzaru qaumahu, ya ci gaba da musu wa'azi, ya faɗaɗa da'awar. Wannan martaba ta uku kenan. Martaba ta huɗu kuma inzaru qaumin ma atahum min nadirin min qablihi, yi wa mutane gargaɗi wanda ba wani manzo da ya zo musu gabaninsa. Su Qurayshawan suna ciki, sannan da ma sauran mutanen da da yawa ba ta aiko musu manzo ba, to duka su ma sun shiga ciki. Ma'ana wa'ayin yanzu ya game, kamar yadda Allah ya faɗi wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadira. Haka Allah ta'ala ya faɗi wa kuma arab dukkan Larabawa sun shiga cikin wannan.
Sannan kuma na ƙarshe shine inzaru jami'a man balaghahu da'watuhu min aljinni wal insi ila akhir ad-dahr. Daga nan kuma aka ce to ya ci gaba da gargaɗi, gargaɗin kuma ya kaiwa duk wani wanda gargaɗin zai kaiwa daga nan har zuwa ranar kiyama. Ƙwarai, qul ayu shay'in akbaru shahada, qulillah shahidun bayni wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagha. Unzirakum bihi, waɗancan mutanen da suke raye da shi a wancan lokacin, Qurayshawa da sauran jama'a, wa man balaga, har munan da wanda gargaɗin zai ma isowa. An aiko wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam alqur'ani don yayi gargaɗi a wancan lokaci, kuma yayi gargaɗi a wannan lokaci, yayi gargaɗi daga nan har zuwa ranar kiyama. Wannan saƙon ya game gaba ɗaya, shine ma'anar illa kafatan linnasi bashiran wa nadira. Kuma saƙon ya game hadda mutane, kuma ya game hadda aljanu gabaki ɗaya, kowa ya shiga ciki. Kuma duk wanda saƙon nan ya iso masa, to shikenan ya shiga cikin layin waɗanda saƙo ya iso masa, an yanke masa hanzari. Ya yi imani ya tsira, bai yi imani ba to shikenan, wannan kuma ya dai an dai yanke masa hanzari. To wannan su ne matakai-matakai da aka yi ta bi na da'awa. To marhala ta farko, wannan marhalatu sirriyati da'awa, wannan marhala ta ɓoye da'awa da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya aiko shi ba'da nuzuli qawlihi ta'ala ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ya lulluɓa, kum fa anzir, tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, ubangijinka kuma ka girmama shi, wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake su, wa rujza fahjur, gumaka ka nisance su, wala tamnun tastakthir, kada kai wani ni'ima ga wani kuma kana neman ƙari saboda ka samu wani abu. Aka masa wayannan gargaɗi, aka saka masa da wayannan ayoyi, aka ce to ya tashi yayi wa'azi, ya tashi ya ci gaba da gargaɗi. To shikenan, nahada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min firashi. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga kan wato makwancinsa a wannan lokaci. Wa akhadha yad'u ila ma umira bihi sirran, sai ya riƙa da'awa, yana ta kira, yana ta kira zuwa ga wanda aka umurce shi da ya kira su, amma sirran, a ɓoye. Zai samu wannan cewa ne gafa abin da Allah ta'ala ya min wahayi, ya ce in gargaɗi mutane su yi imani da ni, su karaita shi da bauta, Allah shi kai ne bai da abokin tarayya, su daina bautan gumaka, kuma su yi imani da ni a matsayin manzo, su ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aka ta karɓa. Yayi wannan kira a ɓoye shekara 3, limuddati thalathi sinina. Shekara nawa? Shekara 3 a marhala ta farko. Mun ce marhalan guda nawa ne? Guda biyar ne. Yanzu a marhala ta farko ta ɓoye da'awa, yayi ɓoye da'awan nan, da'awa ta ɓoyewa, a ɓoye ta kiran mutane shekara nawa? Shekara 3 daidai. Wa kana taharrukuhu fi hadhihi al-fatrati wasat alladhina tarbutuhum bihi silatun mithlu zawjatihi. Wannan lokacin da yake wannan da'awa, yana tsakanin wanda yake da wani relationship ne tsakanin su da su, akwai wata alaka tsakanin su da su, ko ya zanto mithlu zawjatihi, misalin irin matarsa Khadija, wa abna'ihi, ko kuma ƴaƴansa ne, wa maulahu, ko kuma wato ainihin a bawansa ne, wa asdiqaihi, ko kuma ya zanto wato ainihin abokanansa ne, abokan arziki da sauransu. Kullu man yatma'inna ila annahu yaktumu sirr, da kuma duk wanda dai ya natsu cewa zai ɓoye masa sirrin da'awar tasa domin kar ta yaɗu a samu matsala, saboda akwai gaggan kafurai suna nan, su kuma suna nan za su samar da matsala. Fakana min awa'il alladhina dakhalu fil islam, sai zanto a cikin wannan mudda ta shekara 3 da aka yi ana kira a ɓoye, da yawa manyan sahabbai suka musulunta a lokacin. A farko wanda ta fara musulunta a cikin mata, Nana Khadija radiyallahu ta'ala anha, allati kanat awwalu man amana billahi wa bi rasulihi. Ita ce farkon wacce ta yi imani, don da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bata labarin abin da ya faru a farko ma, ita bata ji wani matsala ba a ranta, tace wallahi Allah ba zai taɓa tozarta ka ba, domin ita abin da ta gani a wurin sa na kyawawan halaye da ɗabi'u da wayansu abubuwa keɓaɓɓu da Allah ya keɓe shi da su, ta san wannan mutum ne na musamman, ba irin wanda aka saba ba ne.
Kama huwa mashhur. Wa hawwanat alaihi amran nas, kuma ta yi ƙoƙari ta taimaka masa, ta sauƙaƙa masa al'amuran mutane, bai sha wahala da mutane ba sanadiyyanta. Domin me? Ta yi iya ƙoƙari, ita ta yi imani, kuma ta taimake shi wurin da'awa, ta taimake shi wurin isar da saƙo. Allah ta'ala ya ƙara mata yadda. Wa kana bidhalika awwalu man amara Allah rasulahu bi tabshirihi bil janna. Saboda haka, tunda ita ce farkon wacce ta yi imani, musamman a ɓangaren mata kenan ana jera abun, to ita ce kuma wacce aka fara mata albishir da aljanna, Nana Khadija radiyallahu anha. Ƙwarai, wata rana, kamar yadda ya zo cikin wannan riwaya, fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ata Jibrilu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, malaika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa qala ya Rasulullah, ya ce ya Rasulullah, hadhihi Khadijatu qad atat ma'aha ina'un fihi idamun aw ta'amun aw sharabun. Yace ya Rasulullah, ga nan Khadija tana zuwa, tare da ita tana ɗauke da wani masaki, a cikinsa akwai miya ko kuma abinci ko kuma wani abin sha, tana ɗauke da wani abu na abinci ko kuma abin sha. Fa idza hiya atatka, in ta zo, faqra alaiha salam min rabbiha wa minni. Idan ta zo, ka ce ubangijinta Allah ta'ala ya gaishe ta, sannan ka ce ni ma kuma na gaishe ta. Malam, ka ji falala kan ko? Allah ya turo ya ce yana gaishe ka. To me rage maka? Ai kai kam ai ka samu magana ya kare. To Nana Khadija ita ce farkon wacce aka masa wannan. Su biyu ne aka musu haka. Da ita da wa? Nana Aisha, ita ma ta samu wannan. An aiko an mala'ika ya gaishe ta, kace ga mala'ika Jibril yana gaishe ki, tace wa alaihi salam, ina ansawa. Ka ji kanko wanda mala'iku suke gaisarwa, malam. Ƙarai. Tace to ka gaishe, ka gaya mata Allah ya gaishe ta, kuma ni ma ina gaishe ta. Nana Khadija. Wa bashirha bi baitin fil jannati min qasabin la sakhaba fihi wala nasab. Kamata albishir da wani gida a aljanna. Wannan gida babu wani wahala a cikinsa, babu gajiya, babu duk wani abun da zai samar da baƙin ciki ko wani abu na wargi na abin da yake ba mai kyau ba ko mai ɓata rai, babu shi. Kai mata albishir da wannan gida a aljanna. Ita aka mata wannan albishir ɗin, Nana Khadija kenan. Me yasa? Domin ita ce ta fara musulunta, ita ce wacce ta fara yin imani, ta fara kuma taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi, bayan ita, ibnu ammihi Ali bin Abi Talib alladhi kana fi hijrihi wa huwa ibnu 10 sinina ala asahhi al-aqwal. Bayan ita, wanda ya fara imani, malamai suka ce to a ɓangaren yara kenan, shine wa? Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Ali radiyallahu anhu shine fara yin imani a yara. A lokacin shekarunsa yana shekara 10. Malam ya ce ala asahhil aqwal, akan zancen da yafi shahara, da yafi inganci afwan. Akwai masu cewa shekaransa 7 ne a lokacin ko shekara nawa, Allahu ta'ala alam, ana yi ko shekaru da yawa, amma malam ya ce shekaransa 10 ne akan abin da yafi inganci ya musulunta. Ƙwarai, shekaransa 10. Na taɓa jin karatun a tun muna haka, na taɓa zuwa na ji wani yana wa'azi, wai yana cewa wai aikin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril lokacin da ya zo ya aiko, ya zo da saƙon annabta, wai gurin Sayyidina Ali aka aiko shi, wasu ya kuskure bai gane su ba saboda sun yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama ka taba ji ko? Karma kallahu. Wanda kuma ka duba gap ɗin shekarun da yake tsakanin su, wannan ɗan shekara 10 ne abin da yafi inganci, ko shekara 7 a wata riwayar. Wancan kuma manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam shekaransa nawa? Shekaransa 40 a lokacin. Ai komin kamar su suna da bambanci ai. Kuma mala'ika Jibril har ya batan kai ko bai gane su ba. Allah ka raba mu da fitina, ka raba mu da bala'i, ka raba mu da bid'a, ka raba mu da kowane sharri ya Allah ta'ala.
To shine ya fara imani. Shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu bai taɓa bautan gumaka ba. Saboda me? Shi ya tashi ma tun yana ƙarami cikin musulunci kawai ta yi sai ya miƙe abunsa. Ƙwarai. Yana daga cikin wanda ba su bautan gumaka ba. Sannan bayan shi akwai maulahu Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha. Wannan Zaid bin Haritha bawa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda alladhi qala lahu Rasulullah sallam indama jaa abuhu yatlubuhu. Lokacin da yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, iyayensa sun zo da babansa da babbansa da wasu daga cikin yan'uwansa sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ba kwanta mun karanta a baya. Suka zo suka ce suna neman don Allah yayi mukataba, ya bawa, ya rubuta nawa za a biya su fanshi wato ainihin ɗansu Zaid bin Haritha su koma da shi gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, ya ce zan ba ku shi ku tafi da shi, amma da sharadi a kira shi ya zo, a ba shi zaɓi, ba zan tilasta shi ba, in zai tafi da ku to fa ni'ima, ya tafi tare da ku ya koma gida. Idan ko ya ce ba zai tafi da ku ba fa ya zaɓe ni, ya ce to fa wallahi ba zan ba shi, ba zan ƙi shi ba. Aka kira Zaid bin Haritha, aka ce masa to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ganan iyayenka sun zo neman ka da babbanka da yan uwanka, ka zaba, in ka so ka tafi da su, idan ka so ka zauna da ni. Yace ya Rasulullah, ba ma wani zabi, wallahi ba zan tafi tare da su ba, ina nan tare da kai daram, babu inda zane. Wani daga cikin yan uwansa ya ce wai hak, kai tunka ya kai Haris, ba za ka tafi ka koma gidanku ba, ka koma gurin yan uwanka ba? Yace ai ku ba ku san abin da na gani ba ne gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alkhairin da yake tare da shi ba zan samu a gurin ku ba. Shi ya gama gane yadda bayanin yake. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauke shi, ya ce to, ya ɗauke shi ya je cikin hijir, ya tsaya ya ce to ku sani daga yau na yanta wato ainihin Zaid bin Haritha, kuma na mai da shi ɗana. A lokacin ba a hana yin tabanni ba, ba a hana mutum ya mai da bawansa ya mai da wani ɗansa ba. Ya ce to na mai da shi ɗana. Har aka dawo ana ce masa Zaid bin Muhammad. Lokacin da ya ba su zabi kenan, ce in shi'ta fa'aqim indi wa in shi'ta fantaliq ma'a abika, in ka so ka zauna a gona, in ka so ka tafi tare da mahaifinka. Shikenan fa qala bal uqimu indak, ya ce zan tsaya a gurinka ya Rasulullah, zan zanna tare da kai, babu inda zani. Aqama indahu wa urifa bi Zaid bin Muhammad, ake kiran Zaid bin Muhammad, hatta nazala Allah qawluhu ta'ala, sai da Allah ya saukar da fadinsa ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah, ku kira su da sunan iyayensu shine fi adalci a gurin Allah. Kwarai Allah saukar da ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Saboda haka aka hana wannan tabanni din, aka ce kowa a kira shi da iyayensa, fa illam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Kwarai walaysa alaykum junahun fima aqtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum fa Allahu ghafurur rahim. Allah ya soke wannan. Shikenan dai yana nan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan Zaid din yana daga cikin wanda suka fara musulunta. Sai aka ce to shi kuma a layin bayi ko kuma intattun bayi ko abin da ya kamata haka, shine fara musulunta. To a manya fa maza waye ne fara musulunta? Sai na Abubakar ne. Farai Abubakar Siddiq, wa huwa awwalu man saddaqa bir min ar-rijal. A maza shi ya fara musulunta. Shi kuma abokin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, abokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Umar, saboda shine ma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Umar lokacin da aka dan samu wata yar wato abun nan a wata munasaba, ya ce inna Allaha ba'athani ilaikum fa qultum kadhabta wa qala Abu Bakar sadaqa. Yace Allah ya aiko ni zuwa gare ku, kuka ce ƙarya nake yi, sayyidina Abubakar ya ce gaskiya nake yi. Yace ka manta wannan, an zo an samu wani dan kankanin saɓani ne, sayyidina Abubakar aka dan bata masa rai, sai Annabi ya ji labari, ya ce yanzu ba za ku bar ni abokina ba? Allah ya aiko ni da saƙon nan a lokacin da kuka ce min ƙarya nake yi, sayyidina Abubakar ya ce gaskiya nake yi, dukkan ku nan.
Sannan kuma ya ɗauko dukiyarsa ya min ɗawainiya daga farkon wannan al'amarin lokacin da aka aiko ni har yanzu. Sannan kuma shine farkon wanda ya zanna tare da ni a ciki, shine wanda ya zanna tare da ni a cikin kogo lokacin da ake bin mu za a kashe mu, za a yi hijira. Sai zo, ba za ku bar min abokina ba? Daga nan ba a ƙara ɗaga wa Sayyidina Abubakar murya ba cikin sahabbai. Aka gane darajarsa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, wannan shine wanda ya musulunta a cikin maza. To fa shi da ya musuluntan aiki yayi sosai. Dama mutum ne mai alkhairi. Za mu zo mu ji abin da ya faru da shi a gaba. Lokacin da bayan ya musulunta ya je yana karatu, shi kuma yana karanta Qur'ani kullum kuka yake yi. Sarkin kuka ne shi yana karanta Qur'ani. To yana karanta Qur'ani yana ta kuka, sai yara da mata da jama'a suna taruwa suna ta kallon sa, suna jin daɗin karatun Qur'anin sa, kuma gashi yana ta kuka, sai imani yana shiga zukatansu kawai, sai ana samun za a musulunta. Qurayshawa suka duba ruwa, suka duba tsaki, suka ce kai, wannan in ya ci gaba da yin haka za a samu matsala gaskiya, sai dai a kore shi a garin nan. Aka kore shi, ya fita ya tafi ya gamu da Ibn Daghina. Ibn Daghina ce, Abubakar, ina zuwa haka? Yace mutanenka sun kore ni a garin Makka, zan tafi cikin duniya in je in samu inda zan zauna in tsuguna in bauta wa Ubangiji. Ibn Daghina ya ce, ya wa ai inna mithlaka la yakhruju wa la yakhruj. Yace ai irin ka ba a koransa a gari kuma baya fita ma, ba barin sai fita. Me yasa? Fa innaka tasilu rahim wa tahmilu al-kal wa taksibu al-ma'dum wa tu'inu ala nawa'ib al-haq. Duk irin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake a can, kana sadar da zumunci, kana ɗaukar nauyin mutane, kana wato ainihin ya shiga matsala gurinka ake zuwa ka zo ka warware matsala. Duk yanda ake buƙatan wata buƙata, to kai ne kake zuwa ka sacrificing dukiyarka ko kuma abin da kake da shi ko damarka, ka yi ƙoƙari ka tsamo mutane daga halin da suke ciki. Idan ka bar gari an samu matsala, irin ku in sun bar gari ai za a samu problem. Yace zo mu koma. Ba a isa ba, ya dawo da shi, ya ce wa Qurayshawa to ya dawo da Sayyidina Abubakar, yana amanansa yanzu, har zuwa inda za mu zo mu ji ƙarshen kisan a can gaba. Sayyidina Abubakar an yi haka da shi, to da'awa yayi ta yi. Idari hadhihi sirriya taharraka Abubakar wasada aqaribihi wa mawalihi wa asdiqaihi. Sayyidina Abubakar shikenan sai riƙa da'awa tsakanin wato ainihin makusantansa, yan uwansa ne, da kuma bayinsa da kuma abokanansa, man yathiqu bihi min wa man yathiqu bihi min qaumihi, da kuma wa'anda ya yadda da su a cikin mutanensa. Fastajaba lahu nafarun karimun karimun. Shikenan mutane da yawa masu karimci suka ansa masa akan wannan da'awa. Manyan mutane, waɗansu dattawa ne manya, waɗansu bayi ne, waɗansu da yawa dai suka ansa masa. Irin suwa? Minhum Uthman bin Affan. Uthman bin Affan ta hannun Sayyidina Abubakar ya musulunta. Sannan sai wa? Zubair bin Awam. Zubair bin Awam shi ma ta hannun Sayyidina Abubakar ya musulunta. Sai wa? Talha bin Ubaidillah, shi ma ta hannun wa? Ta hannun Sayyidina Abubakar ya musulunta. Sa'ad bin Abi Waqqas ta hannun wa ya musulunta? Ta hannun Sayyidina Abubakar shi ma ya musulunta. Abdurrahman bin Auf, kaga wayannan, ka duba gaggan sahabbai ne fa gabaki ɗayan su, duk sanin Sayyidina Abubakar suka musulunta. Karai Usman bin Maz'un shi ma ta hannun Sayyidina Abubakar ya musulunta. Abu Ubaida bin Jarrah ta hannun wa? Ta hannun Sayyidina Abubakar ya musulunta. Abu Salama bin Abdul Asad ta hannun wa? Ta hannun Sayyidina Abubakar ya musulunta. Duka waɗannan ta hannun Sayyidina Abubakar suka musulunta. Wa Arqam bin Abi Arqam, dukkan su waɗannan hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu suka musulunta, radiyallahu anhu ajma'in. Da'awa yayi ta yi, saboda haka duka manyan sahabban nan gabaki ɗayan su gaba ɗaya to ta hannunsa suka musulunta. Domin mutum ne mai alkhairi kuma mai jama'a kuma mai gaskiya. To saboda haka mutum ne wato ainihin dattijo ne. Da ya karɓi musulunci sai zamanto kowa ya san shi baya shiga hidima da take ba ta kirki ba. Saboda haka da zaran ya je ya samu mutum ya masa da'awa, ya ce kai ma kana ciki, eh ni ma na ansa na gaskata, kuma dai ai ka san wane ne Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya fi ni kirki in maganan kirki ne. Yace eh, Wannan abin da ake gaskiya ne, sai kawai kaga mutum ya karɓi musulunci, ya yi imani. To haka suka yi ta wannan da'awa, amma duka fa a ɓoye ne, ba za a zo a sa a taru a tara jama'a a yi ba, sai dai a ta bin ɗaiɗaiku. Ka yadda da wani ɗan uwa ne ko abokin arziki ne ko wani mutum ne mai amana, haka suka yi ta da'awar a ɓoye. Shekara nawa malam? Har shekara 3. Shekara 3 ana wannan. Malam, ka duba fa, bin abu a hankali, ba zafin kai. Yanzu kai ne za ka yi? Kada za ka fara speaker ne a kyau a cigaba da abun nan, amma ana bin maslaha ne. Ka gane ko? Shi yasa aka yi shekara 3, shekara 3 a jere, ba abun da ake yi sai da'awar, amma a ɓoye ake yi. Ana ɓoye, ana gidan wannan mutumin Daru Arkam bin Abi Arkam, ana ake buya, ana zama. Min khilali alaqati haula'i akhadha al-islam yantashiru fi Makka wa kharijiha. Shikenan, da wayannan suka karɓi musulunci, to manyan 'yan kasuwa ne, kuma manyan dattawa ne, kuma masu alkhairi ne. Sanadiyan su shikenan sai musulunci kawai sai ta yaɗuwa a cikin gari, sai ana ta jin labarin fa, sai musulunta ake ta yi. Ya ake yi musulunta? Kawai ake ta yi. Ba kai saka fito fili ka ce zaka musuluntan ba kan, amma kuma fa ana ta musulunta. Cikin gari ana musulunta, ƙauyuka ana musulunta. Domin wani zai zo shi da kayan kasuwa, ya zo ya ji labarin musulunci, a baya gaya masa yadda abun yake. Idan Allah ya nufe shi da shiriya, shikenan kawai sai ya karɓi addini. Musulunci yana ta yaɗuwa, yana ta yaɗuwa. Ƙwarai. Wa dakhala fihi unasun min butuni Quraish wa mawaliha. Da yawa daga cikin wato al'umman Quraishawa suka karɓi musulunci. Da yawa. Kafin ka ankara kana faɗa da musulunci, sai ka samu kannenka duka ashe sun musulunta, kai baka sani ba. Kana adawa, sai ka samu 'ya'yanka ma sun musulunta. Ƙwarai. Su Umar kafin su musulunta, ana ta adawa, ana ta adawa da musulunci, bai sani ba kaninsa tintini ya musulunta, kanuwarsa ma ta musulunta, 'yan gidansu da yawa sun musulunta. Su Abu Jahal ana nan yana ta adawa, ashe bai sani ba wanda yake tare da su masu masa girki, su Sumayya, su Ammar bin Yasir, su Yasir ɗin babansa, wanda yake gani kamar bayinsa ne, da sauran jama'a, su abun nan duk sun musulunta. Ƙwarai. Su Khalid ƙaninsa ya musulunta. Walid bin Mughira da ake ta adawa, sai ga nan Walid bin Walid ya musulunta. Suhail bin Amr ana ta adawa, ana ta adawa, bai sani ba ashe Abdullah bin Suhail, 'ya'yansa da Abu Jandal bin Suhail sun musulunta. Ƙwarai. Utba bin Rabi'a ana ta adawa, shikenan sai ga Abu Huzaifa ya musulunta. Saboda haka manya daga cikin 'ya'yansu da 'yan uwansu da bayinsu da sauran jama'arsu dukka sun musulunta gabaki ɗaya. Ba sani ba. ومن اشتهر بإسلامهم من الموالي في هذه المرحلة بلال بن رباح. Ƙwarai. Wanda aka sani suka shahara wajen wato labarin musulunta su ya fi shahara, akwai Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah bawa ne a gurin wato ainihin Umayya bin Khalaf. Manyan masu adawan kenan, ya musulunta. Sannan Suhaib bin Sinan Ar-Rumi ya musulunta, wa Ammar bin Yasir shi ma ya musulunta, wa waliduhu Yasir kenan, wa ummuhu Sumayya bintu Khubbat ta musulunta duka gabaki ɗaya. Wannan cikin bayi kenan. Kaga ashe abun ya yaɗu ma ba a sani ba. Al'amarin addinin Allah ya yaɗu cikin garin Makka. ‘Ya'ya na wa'annan masu adawa da addinin sun karɓa, bayinsu sun karɓa, ‘yantattun bayinsu sun karɓa, jama'a dattawa a gari mafi yawa da yawa an karɓa. Shikenan. Yanzu ana nan an karɓi addini, an ci gaba da musulunci. To sai aka fara meeting, aka fara maganan ya za a yi da wannan matsala. Tun da gashi yanzu ta zo ta zamanto matsala, sai karɓar musulunci ake ta yi, ana ta barin bautan gumaka, ana ta barin bautan Lata da Uzza. Saboda haka aka zauna aka yi ta tattauna ya za a yi.
Ya za a yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya za a yi da wanda suka musulunta? Ya za a yi da musulunci? Ya za a yi a daƙile wannan ɓarnar gabaki ɗayanta? A gurinsu ɓarna ce. Ƙwarai, suna ganin barin gumaka ba ƙaramin matsala ba ne, bautan gumakan shi ne alkhairi a gurinsu. Ba su sani ba kuma su ne suke kan ɓata, su ne suke kan wato ainihin sharri, ba su sani ba. Allah ya zo musu da alkhairi ne da kuma shiriya da kuma ainihin duk wani abin da zai amfane su duniyarsu da lahiransu. To, alwayin lokaci. Na? Sauran minti nawa? To, za mu iya karanta wannan. To, kafin mu ji abin da aka ci gaba, malam ce akwai fa'idoji da suke wato ainihin za a same su sanadiyan wannan a wannan marhala din ta da aka fara ta ta hanyar ɓoye da'awa din, ba a yaɗa ta ba. Malam ce anna fi ilhamillahi ta'ala li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam an yabda bid-da'wati sirran ta'liman wa irshadan lid-du'ati fi kulli zamanin wa makan. Yace ilhaman da Allah ta'ala yau manzon sallallahu alaihi wa sallam da nuna masa da yayi ne ya fara wannan da'awa a ɓoye, an yi shi ne domin mu akwai abin da ake so mu koya, domin karantarwa ne da kuma nusantarwa ga masu da'awa a nan gaba na kowane zamani da kuma kowane ma wato ainihin kowane wuri. La mashru'iyyati al-akhdh bil hitati wal asbab az-zahira, a riƙa bin taka tsantsan, a yi kuma riko da sabbuba da suke na zahiri, me za a iya yi a yanzu, kada a je a yi abin da ba za a iya yi ba, a rusa abun gaba ɗaya. A duba wani mataki ake, ya condition ɗin yake, me za a iya yi a yanzu, sai a yi abin da za a iya yi, sai a yi ta ƙoƙari, a yi ta addu'a. Kuma yuqarribuhu at-tafkir wal aql as-salim min al-wasa'il allati yanbaghi an tuttakhadha min ajli al-wusul ila ghayati ad-da'wa wa ahdafiha. Saboda haka kuma dole a amfani da tunani mai kyau da hankali kubutacce na bin hanyoyi da suka dace da za a riƙe su domin isa zuwa ga inda ake so a cimma na manyan hadafofi da ake da su na kira zuwa ga hanyar Allah. Dole a amfani da tunani mai kyau da hankali, a duba condition, a duba yanayin, a duba wani irin wato ainihin salo ya kamata a bi domin saƙon ya isa kuma a ci nasara. To dole a riƙa kula da wannan akan hidimar da'awa. Inda ka zo, dole ka kula da mutanen, dole ka kula da garin, dole ka kula da yanayin, dole ka kula da duk abubuwa masu yawan gaske kafin ka ce za ka karantar. Domin kana iya fara karantarwa, in ka kauce wa salon da ya kamata ka bi, to sai a samu matsala. Shine ma'ana ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara aiki da wannan ayan daga farkon fara da'awar sama. Sannan na biyu ma ya ce anna sirriyatu da'wa marhalatun iqtadalha az-zuruf al-mu'ayyana yumkinu an tatakarrara fi 'asr min al-usur wa fi dawlatin min ad-duwal. Yace wannan marhala ta ɓoye da'awa fa waɗansu wani yanayi ne ya hukunta a yi hakan ɗin, wanda yana iya maimaituwa a waɗansu zamunna cikin zamunna a rayuwa, ba ma zamanin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Haka yana iya maimaituwa a wasu dauloli ko wasu garuruwa ko wasu wurare da za a buƙaci kai mai da'awa dole ka ɗabbaka irin wancan salon. Saboda haka sai ka kula wani irin yanayi ne, wani irin community kake ciki, sai ka duba me ya kamata ka fara da shi, me ya kamata ka yi. Ƙwarai. مثل دول الشيوعية التي لا تسمح للمسلم بممارسة أي نشاط دعوي إسلامي، فيضطر إلى أن يستخفي بدينه حتى يتمكن. Ana iya samun waɗansu dauloli na kafirci, dauloli na Yahudawa, dauloli waɗanda ba sa ƙaunar addinin Allah kwata-kwata. To kada ka je ka ce a lokacin kai dole sai ka bayyana addinin a lokacin. Za ka buƙaci ka ɓoye zuwa wani lokaci, ka ci gaba da da'awar a ɓoye, ka ci gaba da karantarwa a ɓoye, ka ci gaba da yin ibada ma a ɓoye, har ka samu dama yadda za ka iya bayyanawa ka yi abin da ya kamata. Akwai inda in ka je ka kace kai a lokacin kai ɗaya ne, kuma al'umman su Sun tsani su, wato ainihin suna gaba da addinin Allah, kace za ka tsaya a lokacin sai ka bayyana da'awar a lokacin, to ba za ka kai labari ba, kuma hadafin da kake so ka cimma ba zai cimma ba. Saboda haka sai ka zanna ka karanci gurin, ka yi abun a ɓoye, ka bi yanda ya kamata, ka bi salon da ya dace kafin ka cimma nasara a karɓa. Manufar da'awar shine a karɓi da'awar, ba wai a kashe ka ko kuma a wannan ɗinka ba. ثم يعلن نشاطه بين الملأ، وهو أمر yuqaddaru bihasbi zurufil bi'a. To wannan al'amari ne da ake buƙatar mutum ya kula da shi, ana kimanta shi ne, ana kaddara shi da gwargwadon yanayin wannan community da kake ciki, allati ya'ishuha al-muslim, wanda musulmi yake rayuwa a cikinta. Ashe kenan ana buƙatar kula. Kana iya zuwa wasu gurare wanda suke zuwa da wani ku tambaye su malam, za su ba ku labarin inda ake shiga. Wani gurin bautan gumaka ake yi tsantsa, addinin dodo ake yi. Wani gurin kuma ba a addinin ma. Wani gurin Kiristanci ake yi, wani gurin Yahudanci ake yi, wani gurin waɗansu abubuwa ake yi, wasu gurin bidi'a ake yi tsantsa. To in ka je ka sai ka kula da menene yake faruwa a wannan gurin kafin ka ce kai kuma za ka fara da'awa ɗin. Sai ka kula da yanayin mutanen da yanayin gurin da abin da ya kamata. Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ya shirye da mu, Allah kuma ya taimake mu. Ina ga za mu tsaya ne insha Allah, sai darasi na gaba. Akwai tambayoyi, amma a riƙe darasin. Akwai tambayoyin wasa ƙwaƙwalwa da su za mu fara wani sati idan Allah ta'ala ya kai mu. Ba tambaya akan makalla babu ne.
Ba dama ba da tambaya.
Salamu kallah. Allah ya sa mu dace. Ba tambaya ko wani abu, za mu tsaya ne insha Allah. Sun ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Masha Allah. Insha Allah a riƙa ƙoƙari ana tsaye da mu akan lokaci, domin an kira sallah mu samu raka'a biyu, saboda masu zuwa sallah din wanda su ba su riga sun zo karatu ba. Na'am? Akwai saura? 77 ne? Muktarin ko? To bari mu karasa tambayoyin wasa kwakwalwan to tsakanin nan. Insha Allah. To an shirya ko? Na'am. Tambaya ta farko. Aka ce wadhkur maratib ad-da'wa. Waɗannan matakai na da'awa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi guda nawa ne? Guda biyar ne. Za a iya tuno su? To a taƙaice dai guda biyar ɗin ne, an ce ka ambace wansu. Yanzu mun yi ɗaya, wace muka yi? Martaba matakin ɓoye da'awa. Matakin ɓoye da'awa da za a fara ta a ɓoye kamar yadda aka yi bayani a nan. To, sannan kuma na biyu ce mata kanat marhalatu sirriyatu da'awa, marhalatu sirriyatu da'awa wa ila kam sana, yaushe aka yi ta kuma shekara nawa aka yi ana ɓoye da'awa? Shekara 3 aka yi ana ɓoye da'awa. A yaushe aka yi ta kuma? An yi ta ne a farkon fara da'awa. Farkon fara da'awa. Ƙwarai. Sannan malaja uzkuru awaila man dakhalu fil islam, ka ambaci suwaye ne farko farko wanda suka fara shiga musulunci. Bari mu fara a maza, wa ya fara musulunta? Sai na Abubakar Siddiq. A sanadiyansa waye da waye suka musulunta? Za ta mutum uku. Usman bin Affan, Zubair bin Awam, Sa'd bin Abi Waqas, Abdurrahman bin Auf, Usman bin Maz'un da sauransu, Abu Ubaida bin Jarrah. Ƙwarai kuwa. To sannan kuma idan an tuno wannan, to uzkur man aslama min mawali hadhihi al-fa'atu. Muje wannan a maza kenan, amma ta fa wa fara musulunta? A yara fa? Ali bin Abi Talib. A bayi fa? Zaid bin Harith. To ai kuma sa tambaya ta huɗu ma, uzkur man aslama min al-mawali fi hadhihi, wato ainihin fatra, banda Zaid bin Haritha, su waye suka musulunta kuma cikin bayi ko kuma wayanda aka yanta? Akwai Yasir, akwai Sumayya matarsa, akwai wa? Ammar bin Yasir ne, akwai wa? Akwai Bilal, akwai wa? Akwai Suhaib, Suhaib Rumi. To sannan ma hiya fawaidu hadhihi almarhala? To menene fa'idojin wannan marhala? Su ne abin da muka irga a ƙarshe ɗin nan, cewa mutum abin da ake so ka koya a wannan mataki shine ka koyi Bin abubuwa a hankali, ka koyi bin abubuwa daki-daki yadda ya kamata. Kar ka riƙa sa fauda a cikin da'awa ko wajen kira zuwa ga hanyar Allah. Wannan abun yana farawa hatta a cikin gidanka, balle har ka fito waje, balle har ka zo cikin gari gaba ɗaya, balle har ka fita wajen gari. Yana farawa daga da'awa cikin musulmai, Ahlus sunna kansu, sai ka kula da wani irin yanayi ake ciki. Ƙwarai. Sannan kuma balle a ce za ka je kai wa 'yan bidi'a wa'azi, ko kuma a ce za ka je kai waɗansu wa'azi wanda su waɗannan Kiristoci ne, ko kuma waɗannan Yahudawa ne, ko kuma waɗannan mutanen ma ba su da addini kwata-kwata, ko kuma waɗannan mutanen wato mutane ne masu bautan gumaka. Duk ana iya samu, ana samu. To in ka je sai ka kula sosai, ka kula da yanayin abu. Na ɗaya, ka gane cewa idan ka fita da'awa, to kai ba ka fita ƙasƙanta wani ba ne, ba ka fita zagin wani ba ne. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa la tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Kada ku zagi waɗanda suke kiran wani wanda ba Allah ba, ku zagi gumakansu, su ma sai su zagi Allah saboda zalunci ba tare da ilimi ba. Saboda haka in kana da'awa, kana son a gane, kana son a fahimta, to ba zagi a ciki, babu aibatawa. Su Qurayshawa da kafuran Makka a lokacin da suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aibanta gumakansu, yana zagin gumakansu, kar ka ɗauka fa kiransu yake yi ya zage su. A ce wanda yake yi a ce la ilaha illallah, to wai an zagi gumakansu ne. In ya ce a daina bautan gumakan, to ya ce an aibata su ne. Idan ya ce gumakan ba sa amfanarwa, ba sa wato ainihin ba sa kashewa, ba sa rayawa, shi yana da'awarsa ne cewa ba mai kashewa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba wanda ya cancanta a bautawa sai Allah. Su kuma suka ce to bayan gumakansu ne suke wannan ayyukan, ta ya za ya zo ya ce ba sa yi, Allah ne ke yi? To wannan shine zagin a gurinsa, ba wai kiran sunansu yake ya zage su irin zagin da muke tsammani ba. Sai su wannan shine suke kira zagi. To kai in ka zo kai ma kada ka kira abin bautan mutane, ka zage shi ko ka aibata shi, to daga nan ka rusa bayanin, sai ya kyamace ka, ce kai kan ma ka zo ne ya ci masa mutunci kawai. A'a, ka faɗi gaskiyar da Allah ya sanar da kai, shikenan, ka gaya masa ga gaskiya nan, ka kawo masa, ya yi ƙoƙari ya karɓa, ya daure, ya bar abin da yake yi, ya bar wannan. In taɓa zuwa wata rana wani gurin sarkin tsafi mai dodo, ƙwarai, ka zauna da shi, ga nan giyoyinsa nan yana shan su, akwai burkutu a ciki, akwai na kwalba, akwai mai. Ka zanna da shi, nace baba, ina dodon ne yake da kuke bautawa? Akwai wani dutse dogo a garin, tamkar dogon dutse. Yace da a can saman dodon yake. Nace yanzu to yana can ne ko kuma an sauko da shi? Yace an sauko da shi. Nace yana ina? Sai ya shiru, baya gaya mini. Nace baba, ka daure ka karɓi addinin nan, yana da kyau. Yace a ba jima da bai sarauta tsafi ba, dodo ba sai ya taba karan tukunna, wai sai ya taba kafin ya abun. Za ka je ga sun riƙe abun da gaske suke yi, kuma ba sa son su bari, suna ganin kamar gaskiya suke kai, amma cikin taimakon Allah suna ganewa. To haka za ka je ka samu Kiristoci suna addinin Kiristancin, kaga da gaske suke riƙe da shi, kuma har a zuciyarsu da gaske ne. Sai ka musu bayani na gaskiya a hankali ta hanyar lalama kafin su gane. Haka za ka samu waɗansu kuma ba su da ma addinin kwata-kwata, su haka kawai suke. To su ma sai ka yi ta ƙoƙari ta hanyar yanayinsu, sannan ka convincing ɗinsu game da addinin su fahimce shi. Wani ya gane, wani kuma Allah bai rufe shi da ganewa ba. Ƙwarai. To ana buƙatan wannan kuka ce. To alhamdulillah, Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya gafarta mana. Allah kuma ya ba mu wato ainihin shiriya daga gare shi, taimake mu wajen bin addininsa sau da kafa yadda ya kamata. In ba tambaya ko ne za mu tsaya nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Assalamu alaikum.